Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
To, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, shin waɗanda zukatansu akwai cuta shine tsatsa, shin suna zaton Allah ba zai fitar da asirce-asircen ƙulle-ƙullen da suke addinin musulunci ba? Allah ya warware shi. Na'am.
ولو نشاء لرأيناكهم فلرأفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول.
Kuna ci gaba da sauraron wannan karatu wanda yake zuwar muku kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Alakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
والله يعلم
A'amalakum. Walau sha'u, ya annabi Muhammad, Allah ya ce da na so da na nuna maka su. An gane, dan akwai abin da Allah subhanahu wata'ala yakan fitar da ɓoyensa ya sanar da annabi a ilimin ladanniyun. To shine Allah ya ce da ya so da ya nuna manzon Allah su wa'annan mutanen. Allah ya ce amma duk da haka zaka san su bisimahum, da alamominsu zaka gane su in suna magana a cikin maganar da kuke da su. Allah ce zaka san su ta ina? Fil hanil qauli, a cikin tuntuban harshen su. In suna magana za su faɗi wannan su canja wannan, su faɗi wannan su canja wannan. Wallahu ya alamu, Allah ya san a'amalukum, ayyukanku gabaki ɗaya. Na'am.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Barakum. Allah ya ce dan mu jarrabe ku, musan mayaƙa daga cikinku wanda za su fito su yaƙi dan Allah, da wanda zai fito yaƙi dan a samu ganima ya samu wani abu. Shi sa Allah ya jarraba sabai ƙyale suka yi wannan yaƙi. Allah ya ce dan ya san masu haƙuri. Allah ce zan jarraba kuma labaranku da kuke yi, mu yaƙi muke so a zo a yaƙi. Allah ya ce to zan sako yaƙi in ga yaya za ku yi an sako shi. Na'am.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط
أعمالهم. Innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillah. Allah ya ce hakika waɗanda suka kafirta suka toshe mumine ga barin shiga la ilaha illallah, sannan kuma suka sabawa manzo sallallahu alaihi wasallama, wato shi ne kamar mutanen Makka su Aba Jahal, su ba su ga addinin ba, kuma in kun shiga su kashe ku. To shine Allah ke cewa waɗannan kafirai na Makka wanda suke toshe mutane ga barin shiga la ilaha illallah, kuma sannan suka saba manzan Allah a wajen kiran da ake yi, bayan shari'a ta bayyana a gare cewa Allah ya aiko manzan Allah, da me ya aiko shi? Da Alkur'ani. Ka san su mutanen Makka matsalar da suka samu tare da ma'aiki. Na farko dai Allah subhanahu ta'ala wahayin da za a kawo ba a cikin gari aka kawo wahayi ba, a'a, a daji aka kai wahayi, aka aiko annabi. Kuma sannan sun san a Maka ba wani malam wanda za a ce annabi ya taɓa ziyartarsa ga malam, duk mutumin da yake maka jahili ne, manya da ƙanana. Sai Allah ya ba su a dankama kawai, ba ilimi, ba fasaha, ba basira. Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon fito su in yi nan sai tadda Lata, nan akwai Uzza, cikin Ka'aba fuskarta akwai Hubal, ga gunki 365 a cikin Ka'aba. Sannan duk gidan da ike maka kaf, ban ɗauke ma gida ɗaya ba, sai gidan Ƙusayi, gidan Nizari, gidan Abdulmanafi, gidan su Hashim, gidan su Shaibatul Hamd shine Abdulmutallib, shine gidan su Abdullahi mahaifin Annabi Muhammadu.
Kaga an bar da wannan gidan, duk wani gida da ka gani a Maka shirka ake a gidan. Za ga ɗan gunki an manna, can ma an manna. Dama kana shiga Maka, duk zanen jikin fuskar gidansu gunki ne kawai. Gidan Hashim ne dama tun taso su ba a same su sun yarda da bautar gunki ba. Wanda ma ke ɗan sansana gunkin shine Abu Lahabin, shi kaɗai ne ya ɗan fanɗarewa hanyar gidan. Duk shi abin da za a cikin gidan Abdulmutallib, to shi ba a sashi a ciki, saboda mai shi ya fi son ya koma fannin kafirci. Shi sa shi kaɗai kaji an yawaita maganganun sama a kafiran, an zare shi daban an ajiye shi. To da Allah ya tashi zai aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'aiki kaga daji ya tafi, shekararsa 40 aka ce da wata 3, aka ce a'a shekararsa 40 ba ɗaya, yana zaune izo Khadija, Khadija kawai. Allah ije fi zuciyar annabi da iba cikin gari ita fi daji haka kawai, ba taɓa samun wani a maka irin wannan ba. Ta fito ya aka yi, sai ce Khadija daji zan tafi. Ta ce daji? Ice i. To kai mai a daji? Ice can nake son in je in zauna kawai. Ta ce to me kake so? Sai ce guziri kawai nake buƙata. Guziri kake so? Ice eh. Shikenan sai ta ce Zaidu bin Harisa dama yaranta ne, ita ta siyo shi, daga baya ta bawa manzon Allah shi, da ta ga annabi ina son Zaidu bin Harisata. Wannan ta sa ta ce ɗauko min buhun dabino. Ya ɗauko buhun dabino ya ajiye, ƙaro, ya ƙaro buhun dabino ya ajiye, ɗauko ruwa, ya ɗauko tulu ruwa ya ajiye. Ina zai kai ma? Sai ce ya Khadija, wannan duk guziri ne ayye yawa. Khadija, ai dabinon guda 40 ma ya ishe ni in halwa da shi, da shi zan kalwa. Sai ta ce to dabino 40 zai ishe ka? Yace ya Khadija, wannan cikin na baya rena abinci, ba za ka daɗe ba. Yace zan kwana 40 zuwa wata 2. To dabino 40 ce ya isa, kullum a ci ɗaya, a ci rabi da safe, rabi da daddare, a sha ruwa, ai zai isa. Ka ji halwar da manzon Allah ya, dabino 40 kwana 40, wa zai iya wannan? Ya ga babu. A ce dabino 40 ya riƙe ka, ai ka ga yaya. To shi annabi haka ya ɗiba, iɗefi dabinon ya zuba a cikin jaka, sannan ya ɗauki buta ta duma, aka ce kula ta ruwa, aka zuba ma ruwan a ciki. Ice ai zai duma ba sai ya je ba, wa'annan kawai. Manzo Allah ya ɗiba, sai ya ɗauki takalminsa na duma sai ya ɗaura a ƙafarsa. Wakila aka ce takalmi ne na kaba, isa shi a ƙafarsa, ya ƙandare ma takalmin. Manzo Allah ya danna shi a ruwa, imar dabara, ya warware shi ya sa a ƙafarsa. Ya ɗaukar jalle ya ɗaura, iyafa mayafi, sai ya ɗaura wani kore ya ɗaura. Tunda ake a duniya ba a taɓa ganin a zamanin wani ya ɗau wani abu ya naɗa ya naɗa ya yi rauni da shi ba a yi. Wannan a can baya Zurƙarnaini Askandari shi ya fara yin wannan. Shi ma abin da ya janyo yake yi, duk wani sarki na duniya da zai kunne biyu yana kwaikwayon Zurƙarnaini Askandari ne. Shi kuma wani abu ne fito man nan ɗaya nan ɗaya, gashi ne, sai ake ce ma Zurƙarnaini, ma'abocin ƙaho guda biyu. To ba ƙaho ba ne wannan abun da ya fito ma aka, in ya aske sai ya fito, sai ya naɗa, sai ya ɗaura ɗaya a nan ɗaya a nan. To dama babarsa kuma sarauniya ce, ba ta da ɗa sai shi. Shi kuma shekararsa 8, aka ce 9 a ciki, sannan ta haife shi. Askandari kamfani ne na maganin Askandari ɗin, shi take sha dan in ta sha wannan magani ɗan ya juya ta haife shi. Ashe duk wanda ta sha sai ya danƙe shi a hannunsa. Ran da ta haife sai ya saki Askandari ɗin haka, duk iwarware shi, zubar da shi da sauransu. Shi sa Allah ya magana sa a Qur'ani, shi ba annabi ba ne, wali ne na Allah, bawan Allah ne. Zurƙarnaini Askandari, saboda an samar da kumburin leɓe, an same shi da tabo a nan ɗinsa, kuma wato an same shi a tsarin haƙarƙarinsa nan akwai wani makeken ƙyazbi. To su kuma annaba ba mai tabo, ba mai kumburin leɓe kamar kuturta, babu wannan. Shi sa ba a tabbatar da cewa annabi, amma dai waliyin Allah ne, kuma matafiyi ne Zurƙarnaini. Shi sa Allah ya magana sama, qalu ya Zurƙarnaini inna kaza inna kaza da sauransu a cikin Alƙur'ani Allah ya magana sa. To saboda haka wannan ta sa ƙarshen mu'amala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura wani ya ɗaura. A hanyar tafiyarsa akwai Muhammadu ibn Masalamata.
Yana ƙofar gida a zaune, aka ce a Mus'ab ne ibn Umairi yana zaune, sai annabi zo shigewa, suna kan dakalin ƙofar gidansa akan dogon itacen dabino. Suka ga annabi da wani abu aka ban san da shi ba, suka ce ah, kun ga dan wajen Abdullahi jikan Hashimawa ya naɗa wani abu a kansa, ku zo mu je mu tambaye shi me amfanin wannan an ɗaura, me kuma rashin amfaninsa. To shi manzan Allah ina da mazaya, ina da khususiya, idan ya ga dama ka gan shi, in bai ga dama ga ka gashi ba za ka ga manzan Allah ba. To wannan ta sa sai ji ana bin sa a baya, akwai wata ƴar bishiya sai ya dan tsaya kusa da ita haka, ga su gashi suka yi duru-duru ba su gan shi ba, har ma suna ɗan gogar mayafin jikinsa, ya tsaya kawai na kallon saboda baya so su san ina za shi. Ƙarshen magana dai suka koma da baya suna ta neman sa, igangara ita fi. Yana zuwa sai da imil 3 tsakanin Maka da dajin da ishiga, sai da ice dutsen Hira. Dutsen Hira ɗin nan guda biyu ne, hajarai ne, itaran na farko itar da nan dutse nan dutse sun matsi juna, sai ce yawwa ga wajen halwa, sai ballo itace irfe nan ya rafa saman, sai ya shiga ciki tsuguna, ce kai in an to daga nan za a gani, daga nan ma za a, daga nan ko zalla ma gani na za a yi, ni ko ba na so a gani. Annabi sai ya cire wannan rufin rumfar da ya, sai gangara ganuwa ya haura, i kuma gangarawa, in yi kallo gida duwan Maka sai gansu ‘yan ƙanana ƙanana a kan idansa, saboda nisan wajen mil 3 tsakaninsa da Maka. Ya shiga cikin surƙuƙin daji, ya ɗaɗɗaga irin ƙayoyin nan, ya shiga, sai ya tadda dutse akan dutse, shine dutsen Hira na saman mai tsawon ƙama. In an ce ƙama tsawon mutum, yanda za ka tafi ba sai ka sunkuya ba. Ka san dama shi manzo Allah ina da hususiya guda 90, shi kaɗai Allah ya bi irin wannan, in bar da shi ba mai irinta. To wannan ta sa annabi sallallahu alaihi wasallama da ije iga dutsen sai ya sha'awa wancan dutsen na sama shi zai hau. Idan ka je ka ga dutsen Hira, ka ga inda annabi ya saɗaɗa isa ɗaɗa da dabara ya hau, za ka yi mamakin wajen. Dutse ne sibil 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 sibil. Haka annabi ya aje mayafinsa, ya aje takalminsa, ya aje dabinan, ya aje butar diman ta ruwa, ya taka ya hau, ileka sai iga yana gizo-gizo, iga hazo sunkub a ciki, sai ya sauko ifallon ɗan ganye ije iyaye iyaye, sannan i shiga, i koro dukkan hawami ‘yan ƙwarukan da suke ciki, izo ya ɗebi waɗannan kaya isaka, sai ya shimfiɗa mayafinsa a ƙasa, izuba ya shi, i shiga ya sa i barbaza i gyara gun, sai ce to nan ne gun halwa. Sai ya tona ƙasa, sai ya binne wannan dabinan, i tona ƙasa, i binne buta iya wuya, ya ce to ubangijin Ka'aba, gunka na to kawai, in ka karɓe ni ka yadda wannan dabinan ya riƙe rayuwata, wannan ruwan ya riƙe ni. Sai aka ce to akan me manzan Allah izo? Jibrilu bai zo ya ce ya fito ba, Mika'il bai zo masa ba, akan me ya bauta Allah? Ya aka igane da Allah haka kawai ita fi daji? Sai aka ce to da farko dai ya bauta wa Allah akan addinin Annabi Ibrahim Halilur Rahman. Annabi Ibrahim shi ma a daji tsinci kansa. Aka ce a'a, Jibril ne izo iza ishafi fu'adihi, zuciyar annabi nan ishafa, sai ya laƙanna masa la ilaha illallah amma a zuciya. Aka ce a bi zikiri ala lisanihi, a ambato ne akan harshensa. Sai kawai tsinci kansa ina la ilaha illallah, shi manzon Allah kenan. To an samu ruwayoyi irin wa'annan da sauransu. To annabi da ya shiga wannan dutse na Hira, i ci gaba da ibadarsa da ambaton Allah, yana ta tunani, ina ta azakaru, ina ta yi, yana ta yi, yana ta yi, sai da ya samu shekara 40 da wata uku. Wata uku shine irin wannan watan na Ramadan. Duk sanda manzon Allah ya shiga dutsen sai ya je can ƙarshe, sai ya zauna i kallo waje, duk abin da zai gimla ko tsuntsu ne akan idan annabi yake gilmawa. Amma ran da wahayi zai zo da ya shiga sai ya zauna a nan, jikinsa ina kallon cikin dutsen, bayansa ina kallon waje, da wani zai zo shigewa zai ga bayan annabi a dajin. Sau da haka Allah ya ce da Jibrilu alaihi salatu wasalam ya sauko duniya, duniyan ma Maka. Rabban da Jibrilu izo duniya shekara 555 tun tafiyar Annabi Isa dan Maryam. Allah ibar duniya ba annabta, ba wani littafi da za a riƙe a ce wannan littafi ne ana karanta shi a Maka ko ana karanta shi ma a duniyar zaman, duk an canja su ga baki ɗayansu. To wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya turo Jibrilu Maka, Makan ma dajin Maka, dajin Maka ma dutsen Hira inda manzon Allah yake ciki. Jibril da isauka Sai annabi yana cikin dutsen, sai ji kamar an motsa dutsen kaɗan. Jibril izo zai shiga cikin wannan dutse, sai ga bayan manzon Allah ya rufe fuskar dutsen. Ikewaya can ba wata ƙofar, idawo nan ba ƙofa, Jibril ikomo nan ba ƙofa. Shi ko ba so ya taɓa jikin annabi, sai hau kan dutsen, saman dutsen. Sai rinka ya hayyu ya qayyimu, sai rinka mulmular da jikinsa kai ka ce falwaya ce, ƙasa kuma ya tsini kamar kusa, sai fasa saman dutsen. Annabi ina zaune sai ji ƙasa ƙas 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 tana zubowa, ya kama zai tayi sai tsaya can, sai iga gwalagwalan jikin Jibrilu zar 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 suka cika kogon Hira har suka rangazo jikin annabi. Jim kaɗan sai ya sauko Jibrilu. Annabi iga daga nan ɗin Jibrilu abin da ya ƙasa gwalagwalai ne, daga sama kuma balarabe ne da rawani irin na kan Annabi Muhammadu alayhi salatu wasalam. Da ya sauko ya kalla annabi, annabi ikallas annabi iga mutum amma fa jikinsa kala-kala ne. Sai i janyo jikinsa i buɗe fuka-fukansa haka, sai irin gume jikin manzan Allah haka, ya manna bakinsa a bakin annabi, ya manna goshinsa a goshin annabi. Ɗumin jikin Jibrilu ina shiga jikin manzan Allah, ɗumin jikin manzan Allah ina shiga jikin Jibrilu. Suka yi shiru, kowa bai ce da kowa komai ba. Can jim kaɗan Jibrilu zai saukar da wahayin, sai ɗan juya jikinsa haka, sai ce da manzan Allah iqra'a, karanta. Annabi ikalla ya ce ma annabi qari'un, ni ba mai karatu ba ne, ba na karatu. Sai da aka yi so uku, shakka malam suka yi ce ku daina cewa Jibrilu ya matse manzan Allah ya sumar da shi. Suma wahala ne, kuma fitar da hankali daga jiki ne. In aka suma ko a hankali ne ke gushewa. Sai ce a'a, a ƙa'ida wannan jingina shi ike da jikin nasa, idan ya saki manzan Allah wani ilimi Allah yake cusa wa shi annabi. Ba Jibril ne ya kawo wahayi ba. Idan ya ce wa shamsi wa duhaha wal qamari iza talaha wan nahari iza jallaha wal layli iza yaghshaha, sai annabi ce was sama'i wa ma banaha, sai kawai ji ya dora karatun sa yana yi. Da je ce a Ubangiji in naje ina biya maka karatu da na tsaya, sai ya dora ya ci gaba da karatun sa kawai. Sai Allah ya ce to in ka je ka ce man la taharuk bihi lisanaka li ta'jala bi inna alaina jama'ahu wa qur'ana fa iza qara'nahu fattabi'i qur'ana thumma inna alaina. Allah ya ce to in na zo ya ce ka daina motsa harshen ka ma. Sai daga nan sai Allah ya ce ai Jibrilu ba biya ma za ka yi ba, ya shiru kawai ka saukar da wahayi kai tafiyarka. Dama tuni mun sanar da shi alqur'ani yana nan ƙirjin manzon Allah. Shi yasa da an zo karanta, saboda munafukan kafirai suna cewa dama annabi gida yake shiga ya kero qur'anin ya fito da shi. To daga nan sai Allah ce to la taharuk bihi lisanaka li ta'jala bi, ka daina motsa harshen ka ma dan ka gaggauta riga Jibrilu karantawa. Daga nan sai aka ce to shi Jibrilu in yi zo ya saukar da wahayin, kuma in yi zo wahayin nan zaka ji kamar kudan zuba ne wu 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 a fiskar manzon Allah. A haka za a saukar da wahayin. To wannan ta sa a na uku sai Jibril ce da manzon Allah da ikira, sai ce me zan karanta? Sai ce ikira bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra'a wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Iyanan ya sauka. Malaman tarihi ba su saɓani ba, wannan ayoyin su suka fara sauka, kuma wannan sura ita aka fara ya fito wannan kalmomi aka gaya annabi. A wannan kalmomi ba umarni ba hani, iya wannan sauka. Da ya gama gaya manzon Allah wannan, me ko ce da annabi to dan kauce in fita, iya nan Allah ya aiko ni. Sai ya juya kogon ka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 , sai ga ƙofa ta buɗe. Jibril ifita, gwalagwalan suka yi ta binsa, suna ta binsa, suka gama tas. Yana gama fita sai ya juye i koma balarabe irin siffar manzon Allah. Sai ile kogon ice ya nabiyillah. Annabi sai ya ga hannu fari na mutum, sai shi ma ya miƙa masa ka gaisa. Sai ce ya annabin annabawa, duniya ba ta taɓa samun annabi irin ka ba. Ya fito da manzan Allah suka gangaro ƙasan kogon Hiran. Sai ce Allah ya zaɓe ka kai annabi ne, kuma annabin malhama, annabin ɗauki ba daɗi. Allah ce a baka haƙuri, a haƙurƙurtar da kai duniya kaf ba mai cewa la ilaha illallah, yanzu ka buɗe ta.
Yanzu ka sanar da duniya ga Allahu sabo fil, wancan duk sun yi shirka da Allah. To yasa kake ganin shi Annabi Muhammadu, Allah bai yarda ya jingina ma wani annabi sun yi zamani da shi ba, shi kadai ne. Amma duk annabawan baya, tunda an karanta an gani ai annabawan, za ga wani annabin su 10, wani su 20, wani su 40. Annabi Suleiman a fadarsa annaba 30,000 ne, kuma duk annabawan Allah ne. Amma shi manzo Allah sai Allah ce kai kadai ne, kai kadai ne zaka zama annabin duniya, kuma ka musuluntar da duniya a hannunka. Jibril duk ya gama gaya masa ya ce to Allah yana da al'ada ɗaya, abin da yake fara nuna annabi shine a fare wa Allah sallah dan a kwafa a gunka. Duk duniya ba mai sallah yanzu, kai za ka fara yin ta a gani a gunka, sannan kowa irin kai. Manzo Allah ce to haka ne. Sai ce amma kan a fara sallar akwai alwala. Ice Jibril alwala ce eh. Ice to ya za a sai ce zo ka gani. Sai tsaye da annabi a bakin dutsen Jibrilu, sai sa fuka-fukan kafarsa sai idda ki kogon Hira, sai ruwa ya bule tsar tsar tsar, yi alwala uku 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 uku. Yace ya Rasulullahi, wannan ita ce alwala ta annabawan Allah, kai ma ita za ka yi, kuma al'ummarka saboda kai an ba su irin wannan alwalas. Al'umman baya in suka yi alwala uku uku Allah bai karɓi sallarsu ba, in su ɗai ɗai za su. Amma kai sai aka ce kai alwala irin ta sa Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu, irin ta za ka yi. An baka gagarumar kyauta kenan. Jibril ya alwala, manzan Allah yi. Sai ce to kuma kaga yadda ake sallah. I gangara Jibril ya tsaya kamar can, annabi ina nan yana kallon sa. Ita shi ya sallah raka'a biyu, yace wannan ita ce sallah munajati da Allah kenan. Ita zai fara wajabtawa a kanka da duk wanda zai bi ka. Kaji shi sa ga ita sallar nan ba a wasa, daga wahayin nan sai sallar can ita aka dira. Kuma Allah ya ce ita ce wacce kowa sai ya zo da ita gaban Allah. To ka ko ai shi sa aka ce mata a azamul ibadat, ko mafi girma a cikin ibada. Da aka yi sallar sannan Jibrilu sai ce da manzo sallallahu alaihi wasallama to za mu sake sallar tare. Sai ce to, sai ce ya za a yi? Sai ce a kai za ka ja. Annabi ce a kai ka nuna alwala, kai ka nuna sallah, ka kuma yi in gani. Sai ce a'a ya nabillah, an rubuta a jikin Lauhul Mahfuz, idan mala'iku suka taru in na zo ni Jibrilu ni jagoransu ne, ba wani mai magana ina tsaye. In annabawan Allah sun taru kaf in ka zo gun ba wani mai magana mutuka kana tsaye. In an haɗa annaba da mala'iku aka ce ga ka a gun, Allah ce ka kowa ya ce komai, kai za a zira ido kawai. Ka ji kadarin manzan Allah kenan. Saboda haka wannan tasa sai ce annabi ija sallah. Aka sanar da isa shi a lokacin, kuma sannan aka ce ija sallah, ija Jibrilu. Sannan ija Jibrilu sallah. Da aka gama sai ya ɗora annabi a hanya zuwa gida. Annabi da ito sai gari gaba ɗaya canja masa. Canjawar da i masa, yana tafiya sai ga wata inuwa mara hankaka irin lub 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 ɗin nan. Sai je jikinta kawai sai huta ya tsaya. Sai an ce assalatu wassalamu alayka ya nabiyullah, assalatu wassalamu alayka ya safotullah. Annabi sai ya juya ganinsa don ya gane wane ne akan bishiyar alaɓe ike ma wannan kalma. Sai ya gano ganyen bishiyar ne ike gaida Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Ai jin wannan annabi sai ya bar bishiyar, yana barinta sai ya hau kan wata kamfa, sai bas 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 da ya taka dutse sai fasa shi. Tun daga nan Allah ya sa wa kafarsa wani sinadari, in dai zai hau kan dutse, duk ƙwarin dutse sai kaga 'yan yatsunsa guda biyar na gaba da dunduniyarsa na tsakiya ne ba za ka gani ba, amma ana gani za a ce nan sawunsa ne. Amma ya taka yashi ko ƙasa ko ruwa ko jini ka zuba ita ka baka isa ka ga sawunsa a wannan wajen ba. Habbunsa ake si ta mamaki si haka, kuma sannan baya tsallaka rami. Idan aka yi rami anan da annabi ya to sai ramin ya haɗe karab, yana tsallaka sannan ramin ya buɗe, amma annabi bai taɓa tsallaka rami ba. Ka san ku ai daban shi Allah ya shi. Sannan ito irin wannan ƙofa haka ko ƙofa ce wannan ko, to idan annabi to ba zai haka ba, a yana towa sai ta ɗaga ishige sai ta ɗaya inda take, ƙasa ɗaya ko ba za ta marmaso ba. Wannan duk hususiyar manzan Allah ce, shi kadai Allah iya da wa'annan daskararrun abubuwan su rinka biyayya gare shi. Yana zuwa gida kuwa, Khadija, Khadija, ya Khadija, ta ce na'am, ya aka yi? Sai ce Khadija na zo da labari. Sai ba ta labarin zuwan Jibrilu da abun da ya faru.
Ice amma ina na ji wani abu a raina. Khadija, da kin ga abun da na gani da kin yi mamaki. Ta ce wallahi na san ubangijin Ka'aba ba zai munana maka ba, kana da gaskiya, kana da amana, ga alkawari, ga sanin haƙƙin ɗan adam. Ice Khadija, ni na ga abun da na gani. To akwai wani ammunta ana ce masa Warqatu bin Nawfal. Kawai sai ta ɗau doki ta ce manzon Allah ya hau, ita ma ta hau, suka tafi gidan Warqatu bin Nawfal, ammunta ne. Tana zuwa ya je Yahuda Najarana, Banu Quraiza, Banu Qainuqa'a, sun ɗan je nan wajejen haka da sauransu. Idan ya ji fatawa, Warqatu bin Nawfal dattijo ne, shekararsa 100 an ce da 15, aka ce 125, kako ai ya kwana biyu, ina daga cikin dattawa a cikin mutanen Makka. To wannan ta sa Warqatu bin Nawfal ana zuwa gunsa, Khadija sai ta ce masa to ga amina, ga ya ma abun da ka gani. Ya gaya masa duk abun da ya gani dangane da abun da ya faru a ina, a dutsen Hira. Warqatu ya ce ya laitani, ya laitani, ya laitani. Sai annabi ce Warqatu, ya kace ka shiga uku kai can? Ice eh. Ice wannan da izo gunka na Musu ne, allazi ata Musa ibn Imrana, na Musu ne, Jibrilu ne mai zuwa gun annabi Musa dan Imrana ne. Abin da yasa ne ma kaico, ƙarfi na ya ƙare, ba zan iya taimakon ka ba, mutanen Makka za su dake ka, ka ji daga gare ni, za su zage ka, za su kore ka, za su jefe ka, za su ɗaure ka, sai ka bar wannan gari. Mene musu? Ice ka zo da Allah, suna da Lata da Uzza da Hubal, wannan ita ce rigimar ka da su za ka yi. Shi sa na ce na shiga uku, na shiga uku, ga annabi ba ƙoƙarin taimakawa, ba zan iya taimaka maka ba, ka ji dalili. Ta ɗauko annabi ta dawo da shi, tana dawo da shi annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Abu Lahabin sai ga annabi ya yi sallah raka'a biyu. Dan na ji wani mutum ya taɓa cewa Khadija ba taɓa sallah ba, to ije i canja wannan karatun. Ka je ka ɗau Muhammadun Rasulullahi, ka je ka duba babin kafa addinin musulunci, ka je ka duba shi. Khadija ita ce ta biyin sallah a duniya ma gaba ɗaya, daga annabi Muhammad sai ita. Dan da ta zo ta yi, da yayi shi annabi sai ta ce, ah, menene wannan kana sunkuya kana ta? Ice sallah kenan, wannan munajati da Allah kenan. Ta ce to zan yi, ce to ɗauko buta. Ya koya mata alwala, ita ce ta biyan alwala a duniya gaba ɗaya. Sannan ce kin ga yadda ake yi, ta yi sallah, ice kin yi ko yadda ake santa. Ka ce bata san sallah ba, bata taɓa yin ta ba. Na ji shi a wani ƙasar na ce a ba haka ba ne gaskiya. Ta ai ita ce ta bi ma, daga annabi sai ita, sannan sai Abubakar Siddiqu, sai Aliyu dan Abu Ɗalibi. Ai abun a jere yake dama. Shi Ali yana shekara 9 aka aiko annabi, kaga yaro ne. Shi sai ake cewa a yara sai a ce Aliyu, wasu ka ce shekararsa 10, wasu ka ce 12, amma dai bai balaga ba. To wannan ta sa sai da Khadija ita ce farkon wacce Allah ya fara turo mata da gaisuwa a duk mutanen duniya gaba ɗaya bayan manzon Allah. Jibril ya zo ya ce ya Muhammad, Allah ya ce ka gaida Khadija. Yace Khadija ko ni? Ce a ba Khadija Allah ya ce a gaisa. Yace to Khadija Allah yana gaida ke, kuma ka ce Allah ya bata aljanna. Ita ce farkon ƴattacciya a Makka tun kafin wa'annan sabon su karɓa addinin musulunci. Kuma ita ce annabi abin da baya mantawa Khadija. Shi sa ala ayyi halin ita sai da Khadija a duk matan duniya tun daga kan Hawwa'a har zuwa ƙarshen matar da za a haifa a duniya ba a samu irin Khadija ba bayan yarta Fadimatu Zahra'u. Dama su daga Fadima sai ita ya amma ta fi uwas. To ai ga gani ya ta fi uwa ana an gane ho. To ƙarshen dai mu'amala haka annabi sallallahu alaihi wasallama aikensa i kasance. Abu Lahabin ganin wannan sallah kawai sai daka tsalle sai fita. Ina ya je? Sai tafi gidan sarki Abu Sufyan, ije faɗi ya gaisuwa, ice to subhanallah, ice bala'i da masifa sun sauka a garin nan. Sai ce to kamar yaya? Ice sarki ɗan ƙane na yaron nan, yaron da muka yi bisharan nan da shi ba mu san haka zai zama ba, yanzu ya zo ina ta dungura goshinsa ba komai, iska kawai ike bautawa. Na gan shi ya dungura, matarsa ta dungura, yana cewa wai haka Allah yake so, ai ita ce sallah, gana ma suke da Allah. Sai Abu Sufyan ya ce to ai hana shi za a yi kawai. Ina Abaja yake dandanan kankace bai fa sai aka rikita maka gaba ɗaya. Iya wannan kawai Sannan kuma a lokacin ma ba wani sahabi ko su Abubakar ko su Umar, a'a, duk ba a magana su tukun, wa'annan guda biyun ne ba. Amma dandanan sai magana ta watsu, dandanan sai ga kafiran nan sun yi ƙungiya ƙungiya, kankace mai sai ga shi ƙofar gidan Hashim sun cika. Suna shigowa sai ga Abdulmutallib baban Sayyidi Ali, sai ce wani abu ake? Aka ce eh, an zo gun ɗanka ne. Menene ya faru? Suka ce a'a, mun ji an ce wani abu ya zo masa. Dama Abajal dai ya tsara musu abin da za su faɗa. Ilaika ya ce to sai Abajal ne, sai Abu Sufyan sarki ne da kansa izo, za ka leƙo? Ya ce zan leƙo. Annabi ya fito ya ce gani. Sai Abu Lahabin sai ce na kana wani abu gida, menene? Sai ce eh, Jibril ne ya zo mun. Ice waye Jibril? Ice mala'ika ne. Yace to me ya ce ma? A ya ce da ni ikra abi, ikaranta wannan ayoyin. Sai ce to me kake nufi? Sai ce eh, Allah subhanahu wataala dai ga abin da ya ce. To ya ce mu ballata da Uzza mu bi ka mu bi shi? Yace a'a. Iya nan kawai. Sai ce to abin da zan gaya maka, kaga kai ɗana ne, kan rigima ta balle a garin nan, kaga dai akwai Lata Allah ne, akwai Uzza Allah ne, su allolin fa suna da yawa suna su. A da ganin kai ta lissafa alloli kuma duk gasa a daddaskare gumaka ne, ita lissafa su da yawa. Ice duk wa'annan kaga alloli ne, kaga rigima za a yi kuma maka gaba ɗaya kaf wannan suka sani, kaga ban san naka ba, kai naka kaga ɓoye ne, wannan kuma a fili yake. Kuma na ji kana cewa kai Allahn ka sabo ne, mu namu tsofaffi ne, tunda kaga mu namu ba tun kan haife ka suke, kai kuma kaga yanzu ka fito. Sai ce ammi ba haka ba ne, za ku ga abin da zai faru. Sai ya ce da Abajal kaji ko kaji abin da yake, za mu ga abin da zai faru. To ai shi annabi ya san za a yi rigima, za a fafata, dama Warkatu ya gaya masa. To a ƙarshen mu'amala sai suka ce to ka je ka ce da Allah dan mu samu makama, mu ballata da Uzza mu bi ka mu bi shi, dan har yanzu mu baka yi mana wannan kirarin ba, dan mu sanya za mu da kai. To kaji, saboda su wata ƴar ƙofa suke so ta rigimar, tunda da shi bai faɗa ba, kaga ai ba rigima ko, sai ta faru tukun za a yi rigima. Sai da aka yi shekara 3 Jibril bai dagun manzon Allah ba, aka yi jinkirin annabta, jinkirin wahayin kenan, su kai su kawo kullum. In ka ɗauki ma Anwarul Muhammadiyya, babun aiko Annabi Muhammadu, za ka ga inda annabi hatta kai yana hawa kan dutse can zurwatu sanam, tsawon wurin ƙarshen dutsen, zai ce kai tunda mutanen Makka na zo musu da alhairi, ba sa son alhairin nan, ba ni ma a rasa raina. Sai Islimiyo Mika'il sai rungume shi. In ka ɗau littafin ka duba haka za ka gani, sai ce kai annabin annaba ne, Allah ce ka cika da haƙuri, ka yi haƙuri, wannan addinin a hannunka ike, a tafin hannunka ike, duk wanda ike maka sai ya zo ya bi ka, wannan ko bai bi ka ba zai bakunci lahira, amma sai kai haƙuri, kar ka rinka dakata su. Sannan annabi idawo sai da ya samu shekara 3 kuma bai koma dutsen can na Hira ba. A shekarar nan ta uku ya ɗau buta, annabi ya fito sai ya ji ɗumi a sararin sama da ya haka, sai ga wani mala'ika fallau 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 ina tashi da fuffukensa kamar babba juna. Sai ku ida Khadija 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 ta fito. Mala'ikan nan da izo dutsen Hira ɗin nan, na ga alamarsa ya sauko ta sararin fuskar gidan nan. Khadija tana zaune, ta ɗau mayafi ta yafa, ta sa ɗan kwali, mu je ka nuna shi, ta riƙo ya riƙo hannunta kenan. Kawai sai mala'ikan ya dira tsakiyar kusa da ƙofar gidan. To ko ya ce ai gashi nan ya to Khadija, ba kafa itawo da ƙirji ike tafiya, zo mu shiga ɗaki. Ya Khadija ta janyo turmi ta ajiye, ta zauna ta rungume Annabi Muhammadu alayhi salatu. Sa ta ke cewa gashi nan ya to zai tafi da mu da fuka-fukansa. Sai ta yaya mayafinsa, mayafin kanta da ɗan kwalinta, gashin kanta ya fito fili, sai ya bata. Yace Khadija me kika yi? Na ga mala'ikan ya bata. Ta ce Warqatu bin Nawfal ya taba cewa da ni mala'iku ba sa ganin gashin kan mace a gidanta ko a waje, amma shaiɗan an gane yana ganin gashin kan mace har ya hau kai. Sai na jarraba in ga mala'ika ne ko aljanna, to na daɗa tabbatar ma cewa mala'ika ne. Can sai ta ga annabi kif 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 ina tsuma ina tsuma, sai ce ya Khadija ya Khadija zammiluni zammiluni, fazam malahu Khadija, rufe ni rufe ni. Sai ya ninka burgima gaban ta, ɗau mayafi ta jubga mafa, ta ƙara ɗora mata, ta sake ɗorawa. A'a, sai ta ga yana ta girgiza mayafin, ta ce a'a yanzu yanzu muke tare da kai. Sai ce Khadija ina kulan nan ta ruwa? Ta ce tana ɗaki. Ce ɗauko mu. Ta ɗauko, buɗe bakin ka. Ya ce a nan zaki zuba nan.
Ta ce a kai da kake tsuma sanyi a ɗauro ice. Khadija, sauri ki zuba. Ta bulbula masa fa irin gume, sai ta ga tsakar gidanta da saman kan ɗakinta suna girgiza da tsumar jikin manzon Allah. Ta ce na siyo tabarma wundiyoyi a Yaman, ba an ɗauko sun ɗora ma ko ka samu sauƙi. Sai ta shiga ɗaki ta ɗauko wannan tabarmi guda uku, wundiyoyi masu kauri. Za ta fito sai ta ga an rufe bakin ƙofar ɗakin, jikin Jibril ya baza fuka-fukansa, ya durƙusa ya dafa kafaɗan manzon Allah nan. Sai ce ya aiwal mudanthir qum fa anzir wa rabbaka fakabir wa thiyabaka fadahir wa rujza fajir wala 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 wala. A datse ko? Wannan ita ce sura ta biyu a Qur'ani bayan Iqra ɗin can da ta sauka. Jibrilu da ya gama ba da wahayi sai ya ɗan tayi sama kaɗan, manzo Allah sai ya miƙe tsaye, sai ya jubge kayan ba tsumas. Jibril buga fuka-fukansa sai sama, annabi na kallon sa ine ma haka har ya bata. Khadija ta fito da wundiyoyi, sai ta ga annabi ya tare mayafai ya tsaya kyam ba alama wannan tsumas. Sai ta ɗau hannu ta sa ƙirjin annabi nan, ice me yake nema? Ta ce ruwan da na zuba ma ban gan shi a ƙasa ba, kuma ban ji danshinsa a nan ba. Sai ya ce Khadija, kin san abin da ya ce da ni? Dafa ne ya ce ya aiwal mudanthir, ya kai mai lulluɓa da mayafi kum. Allah ya ce ka tashi fa anzir, kai wa'azi. Khadija, yanzu ni annabi ne mursali, duniya kafira, ya za a yi wa'azi? Ka ji fa yanda karatun yake. Sai ka ɗauki babin aiko annabi kaga gwagwarmayar da manzon Allah ya yi. Zama shi kaɗai ne a duniya wanda yake sallah sai matarsa, ake so kuma ija hankalin kowa a zo a yi wannan sallar, kuma an manta da ita gaba ɗaya. Shekara 555 ba wata annabta a duniya da ta bayyana. To yau kuma gashi. To ƙarshen dai makala, annabi sallallahu alaihi wasallama haka aka yi wannan gwagwarmayar. To akwai abubuwa da yawa wanda annabi tunaninsa i bashi ya rinƙa yi, ya rinƙa yi, ya rinƙa yi tare da waɗannan kafirai. Shine da wannan aya ta sauka, annabi ya fito ya bayyana ta, sai ya ce da matarsa, ya ke ganin za a yi a mutanen nan na makawa, zan ɗan tara in kai matayin addinin nan ko zai taimaka? Ta ce to wa ka gani? Ice to akwai dai mutum biyu, akwai Abdul Ka'abati, wato Abubakar Siddiqu kenan. Ice Abdul Ka'abati baya shan giya, in ana shan giya na kula da shi, in an zauna caca hanya shi baya caca, in an zauna ana rigingimu shi ba a da shi, kawai ya shagalta da kasuwancinsa ne. To ya kike gani? Ta ce eh, tunda zuciyarka ta ɗarso shi, ka je ka same shi. To shi ne ka ji ana cewa na biyu a manyan Maka Abubakar Siddiqu ne. Shi ko Abubakar Siddiqu Allah ya masa wata irin daraja. Allah da itashi mutanen Makka suna zuwa Sham suna siyayya, suna zuwa Busra suna siyayya. Ƙarshen mu'amala Abubakar Siddiqu sai ya ga ana korarsu saboda an tsani mutanen Makka tun abin da ya faru akan Ashabul Fili. Sai a rinka cewa waɗannan mutanen na Maka, Laraba wannan, Ƙuraisha wannan, gaɓaye ne, wawaye ne, ba ku ga yadda suke sarki Najashi ba, haka kawai suka ajiye kayansu kusa da wajen da suka ajiye, suka ci abinci suka gama a kanisarsa. Kuma ƙarshen mu'amala bayan sun shiga wannan kanisa tasa sai wani abu ya faru. Menene ya faru a wannan kanisa? Sun haɗa wuta sun gama cin abinci, ba su kashe wutar ba, sai kawai iska ta taso ta yayi ta watsa kanisa, cocin ta ƙone gaba ɗaya. An wadda ta sa yi wannan suke ta dai maganganu haka da sauransu. Dan akan su Allah ya saukar da li ilafi Quraish ilafihim rihilata shita'i wa sayf har izuwa ƙarshe. A kansu ta sauka saboda tafiye-tafiyen da suke da abubuwan da suke yi da su waye da sauransu. Allah ishe da su yi maganganu a kansu bayan illata su da wa'ancan mutanen suke yi. To wannan ta sa Abubakar Sadiku da ya ga an tsane su an kore su, da ije Sham sai ya ce kai da Allah a sai mun da gona. To gonar su ba ta sayo ta daɗi. Haka Abubakar Sadiku yi sai wannan gonar ya biya. Bayan ya sai gona ya biya da kuɗinsa, sai ya ce da Allah yana son leburorin garin. Aka waro masa suka yi ɗakuna, aka kewaye ta da itatuwa da kara, sannan aka yi ɗakuna tsibi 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 tsibi. Sai ya zo ya ce da mutanen Makka, ai na sai muku gida a can, saboda haka duk wanda yake da wata buƙata in ya je kasuwancinsa ije gidan ya zauna, ba haya na sashi ba, kyauta na sashi. Ta wannan gidan Abubakar Siddiq ya je shine mafarki.
Aka ɗauke shi daga cikin gidan, aka kashi ƙofar gidan kan dutse, aka yi rigingine da shi. Sai ga mafarkin wani wata daga sama ta cat ya dira a nan ɗin Abubakar, sai ya ɗauke shi watan da hannunsa, sai ya mai da shi kan dutse. Watan yi kuma sama idawo cak ƙirjin Abubakar, i kuma yin sama idawo a na uku, sai ya farka. Yana shigowa sai ya ce da 'yan kasuwa, kai ku tashi, da wani mafarki mai daɗi, ku ban labari. Mafarki ne, ina cikin gida, an kai ni ƙofar gida kan dutse na, wata ya sako ya hau ƙirji na har sau uku, ina ɗaukarsa da hannu mai da shi. Sai suka ce kawai da ya daɗin bacci ka ji. Wani ce a baka ci riba ba ne, kowa da abin da ya faɗa. Sai wani ce ka ga mu Larabawa fa jahilai ne, ba mu da ilimin ta'abir ru'uya, ba mu da fassarar mafarki, amma ka sami Yahudawa su suke da wannan. Abubakar kudirce wannan, ije nan ije nan, ran nan sai ga Rahibu Bahira. Yawwa Rahibu Bahira, dama ina neman ka, mafarki na yi. Sai ya gaya man mafarkin. Sai ce ya sunanka? Ice Abdul Ka'aba. Sai ce mafarkin gaskiya ne, amma ba zan fassara ma ba sai ka ban dinariya 12. Abubakar ya kwance sanwansa, ya waro dinariya 12 bashi. Sai ce to ka kasa kunne ka ji, kai dan Maka ne ko? Sai ce eh. Sai ce to a Maka za a aiko da wani annabi, shine farkon watan da ya dira kirjinka. Wata na biyu kai ne na biyun addinin musulunci a duk dattawan da suke maka gaba ɗaya. Wata na uku in an faɗe shi za a faɗe ka akan kafa addinin musulunci. Sai ce to wannan annabin na san. Ice ka san wata ne izo? Yace na sani. Yace wannan annabin ka san shi, ya san ka. To a nesa za a aiko shi ko a kusa? Ice watan a nesa ya tsaya ko gunka izo? Ice a ƙirji na ya sauka, na ɗauke shi na aje. Ice to wannan annabin kusa da aiko shi ne, kuma kullum sai kun gaisa da annabin nan, hannu da hannu kuke yi da shi. Sai ce to haka ne. Sai ce to yanzu kana ganin shi wannan annabi da ka ce ya san ni na san shi, kuma ka ce muna gaisawa da shi? Ice gaskiya ne. Ice to ya kake ganin za a ce? A ai wannan dai na baka dama ne kawai, ga ta nan. Abubakar Siddiqu ya zawo Maka, da ya da maka sai ya ɗau buzu, Asma'u ya sana'an ɗauko buzu shimfiɗa, sai ya zauna kawai ƙofar gida haka. Da wani mutumin kirki ya ce to ko wannan ne zai zo guna, shi ne annabin, ita kallonsa. To ran nan Annabi Muhammadu ya yi tunani ya je gun Abubakar Siddiqu, ita daga gida, ita da Abubakar a zaune ina sauraron waye annabin nan na Allah. Annabi yana towa sai Abubakar ce ka yanzu da wannan ne annabin nan ba rigima, kowa ya yarda da shi. Mutanen Makka ana ce ma al'amin, an yarda da gaskiyarsa da alkawarinsa da amanarsa, ba abin da ya rage. Annabi ko yana zuwa sai ya tsagon Abubakar, yace Abdul Ka'aba, yace na'am. Suka gaisa da shi. Kai Asma'u tashi shiga gida. Sai ya zauna, i matsa annabi ga shi annan ga annabi. Sai ce ka ji abubuwa suna faruwa? Yace eh na ji. Sai ce to Allah ya aiko ni, kuma na yi tunanin ba wanda ya kamata in zo sai kai. Abubakar Saddiku sai ce to wannan zaman da nake ba na kowa ba ne, naka ne. Na yi mafarki tun kafin ka bayyana, sannan kuma gashi ka bayyana, ya za a yi? Sai ce to na zo ne na kama tayin la ilaha illallah. Abubakar Siddiqu ce ai ta nake jira, gaya mun yanda ake. In musuluntar da Abubakar Siddiqu i canja shi gaba ɗaya, ice kuma sunanka Abdul Ka'abatu ka canja, Ka'aba baiwa Allah ce, ka sa suna. Sai ya ce to wanne suna ka fi so? Manzo Allah ya ce ni na fi son Abdullahi. Sai ya ce to ka sa mun Abdullahi. Ya ce yanzu sunanka Abdullahi. Take ana ya canja mashi. Ya ce kuma na baka dama wannan ka amincewa daga cikin abokanka da yaranka da iyayenka da makotanka da duk aminan arziki, wanda duk kaga zai karɓi addinin nan, duk wanda ya karɓi la ilaha illallah ta hanyar ka, to ka yanta kanka da kanka daga wutar Allah. Ya ba shi wannan damas. Wanda Abubakar Siddiqu shine na ukun yantawa ko kuma na biyun yantawa a Maka. Sunansa Atiku. Ka san kama da ake cewa Atiku, ba Atiku ba ne sunan, Atiku ku ne, kakunce an gane ai, wai yantacce daga wutar Allah. Shi sa ma Ka'aba ake ce mata Atika, wai duk wannan ije gunta ya ce labbaika Allahumma, Allah ya yanta shi kamar inda aka yanta Ka'aba. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Abubakar Siddiqu ya ci gaba da tunani, sai ga Usman bin Affana da Abu Dalhatu da Abdurrahman bin Aufin da Sa'ad ibn Abi Waqas, su takwas, duk yaran Abubakar ne ya tura su kasuwanni. Sun je sun da sun samo riba. Abubakar yana suka ce kai Abubakar, ai mun ci ribar da kai baka ci ba. Ce a'a, ina nan a zo na, wallahi na ci ribar da baku ci irin ta ba. Suka ce wannan wace irin riba ce? Yace na samu la ilaha illallah.
Sai na Usman bin Affan ya ce to me kenan? Ice Allah ne ba wannan i cancanci abu sai shi. Suka ce to yanzu dai ga kaya. Ce a'a, duk ni ba kaya nake ba. Kai Usman, guda nawa ne raƙumai? Ce 100 ne. Duka an siyar? Ice an siyar. Ice to wannan kuɗi kakka ko magana su, na ban maka su, ka riƙe su, jari ne a hannunka. Kai ma kai kiran wani zama irinka kamar inda ni ma na zama, kuma zan mai da kai irina. Ta mai fannin nan shine fannin karɓi la ilaha illallah. Abubakar igaya ma wannan Usman ice na ji na bu zan yi. Duk wa'annan gaba da Abubakar ice duk na ban muku abin da ku zo da shi, babu tun ai ƙirga ko ai lissafi, ƙirga babba, duk ku karɓan min la ilaha illallah. Suka karɓa. Abubakar ce ku je gida ku yi wanka, ku sa kayan da ba ku da sama da shi, ku ɗauko da wakwai kawo, ku zo ku same ni. Suka zo suka samar, ya shige gaba. Annabi yana gida ya ji kwaf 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 da in leko ta tagar ƙyauren gidansa, sai ga Abubakar Siddiqu da su Sayyidina Usman bin Affana. Yana fitowa Abubakar Siddiqu ya sauko izo gaban annabi. Annabi ce aka Abubakar? Sai ce ya nabi Allah, kamar yadda ka ba da umu, wa'annan yara na ne, su Usman ne, su Abu Dala, su Abdurrahman bin Aufin, su Sa'ad bin Waqqas da sauransu. Yace yara na ne, kuma kamar inda ka ba da umarni sun karɓi la ilaha illallah. Sai ce alhamdulillah, Abubakar, Allah ya yanta ka daga wutarsa. Jibril zo ce an Allah ya ce a gaya ma ya yanta shi daga wuta, shine farkon yantacci. Yasa ka ji ina cewa Abubakar Siddiq ko laifi ma na sha faɗa, na ce ka ƙyale shi, ya yi tafiya a fadar Annabi Muhammadu. A ce dai a musuluncin da ma'aiki zo da shi ne farkon yantacce a gun Allah, wannan aka bashi fara bashi aljanna. To ai ko laifi ya maka yaya, ka ga laifin nan a ka ƙyale shi, ka ɗaga masa ko dan kusancinsa da manzan Allah alayhi salatu wassalam. Allah ka samu dace. Masha Allah. Ba mu tsaya iyanan ko? Ai wai akwai tambayoyi ne da yawa, akwai tambayoyi da yawa ne. Eh, ba ƙarashe ba ne, goban an zo sai a ɗan ya fito a ƙara. Na'am, na'am.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
To akwai tambayoyi guda shida. Mai tambaya na farko da yake cewa budurwarsa ce da yamma take ciwon kai.
Su dai mace mace dai. Allah ta
Budurwarsa ce da yamma take ciwon kai.
Na'am. Na'am.
Shi ne yake roƙon a bashi addu'ar maganin ciwon kai.
Na'am, gaskiya ne. Eh, to yayi wannan, an gane ko? Maganin ciwon kai idan mutum yana yi, wato akwai abu guda biyu. Ɗaya itace ne, ɗaya kuma addu'a ce. Wato itacen shine ko da yake duda an san kwatai ko? An san kwatai? To a taba daka ko kaso kurmi. Ya je ce a bashi kwatai, za a ce magashi. In aka baka kwatai sai ka daka shi, ka daka shi, ka daka shi, ka tankaɗe shi. In ka tankaɗe sai ka sami in ciwon kan ya matsa, i zama an sha maganin ya zama wani iri, sai ka samu man shanu ko man kaɗanya sai ka kwaɓa kwatan nan, sai a goga mata daga nan zuwa nan, za ta ji gun ya ɗaure sosai, amma za ta ji ciwon kan ya ɗauki. Sai ta samu ɗan kwali sai ta ɗaura iyagun shi kenan. Haka za a rinƙa mata har ta ji ma ya rabu da ita shi kenan. Shine wannan kenan. Wannan kuma na kamawas, ko yanzu in mutum yana ciwon kai, duk ƙarfin ciwon kan da yake, wallahi in kai wannan kamun sai ciwon kan ya sake shi, kuma agun yake saki. Kallo na kake yi. An gane? Za a karanta wannan ayas, ku ɗan tuna min ita. Izi bayu unaka tata shajarati laqad radiyallahu anil mu'minin izi bayu unaka tata shajarati fa alima ma fi qulub fa anzala saki. Dama an ka damki kan haka kace laqad radiyallahu anil mu'minin izi bayu unaka tata shajarati fa alima ma fi qulub fa anzala saki, sai ka saki, sai ka ce jijjiga kan naka, wallahi duk ƙarfin ciwon kan ba zai bagun ba sai ya sauka. Wannan mujarraba ce, ba ma ba wata magana. Ko.
Yanzu da mai ciwon kai yin tsaya a nan, in na kama masa ya ji ya sauka. Ita wannan ba haka ake yin ta, so uku ake kama. Dama da ka damka ba wai ca kuma man za ka yi da kyau ba, a'a. To ai ka san wani yi zo idin kijijiyar wuyan ka. Kawai ɗora hannunka za ka yi kawai ka ce laƙadar dil, in ka zo kan fa'anzalar saki sai ka saki. Wata ruwayan ma ka ce i kalli idan ka, sai ya kalla, sai ka yi ma wannan kama. Ko shi ka ce riƙe, sai ya riƙe haka, sai ka ce kalle ni, sai ya kalle ka. Da ka zo gun saki ka ce saki, sai haka, sai ka ce ijuya ijuya sama da ƙasa, ina ya koma? In ya koma nan sai ka ce danki wajen. Don Allah da in yi uku a gun da bai isa ba gun wallahi da wannan ciwon kan ba. Allah ka samu dace. Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta biyu yake cewa, malam, menene hukuncin mai kuɗin da baya ci kuma yake maula kuma ba shi da aure shekara da shekaru? Allah ya ƙara lafiya.
Eh, to an gane ko? A ai irin wannan lalura ce ko? Lalura ce. Kuma jan hankali dama ake. Duk mai kuɗin da yake da kuɗi baya ci, kai ai ba mai kuɗi ba ne ma wannan. To an cewa kuma yana maula, kaga bai da kuɗi kenan. In ko yana da kuɗi ya yi kuɗi kuma ya je maula. Eh, saboda haka dai ƙarshen dai mu'amala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakkai kuɗin ajiya. In Allah i baka ka ci, ka sha, ka ciyar da wani, ka tufatar da shi, wannan abun da zaka bai kowa shine rabanka a gun Allah. Ko menene, musamman irin wannan lokacin da ake tsinkai na watan Ramadan, ana buƙatar mutum ya zama kar ka sake kuɗinka ya zama na bala'i ne, na musifa ne. Kuɗin bala'i, kuɗin musifa shine kuɗin da ba a ci, ba a sha, ba a sutura, ba a taimakawa. To kaga wannan ya zama kuɗin musifa, tausaya man ma za a yi. Kuma sannan ya ƙi taɓa nasa, ta ɗaurowa kaɗan matashi ne suke ganin irin mai ɗan tsumulmulan nan ne. Ka san akwai irin wa'annan yaran. Sai a rinka gani yana da kuɗi amma baya son ya taɓa. To saboda haka yayi ƙoƙari yawa kansa ƙiyamar laili, tsayuwa cikin dare. Ba a buƙatar kai kuɗin da ba za ka ci ba za ka sha ba, ba su da fa'ida ma. Dan ƙarshen mu'amala kuma ka zo ka bari waɗanda za su ci su ci ta ma hanyar da bai kamata su ci su ba. A yi raga-raga da su, a lalata su, a je abubuwan da kai ba kai sadaka jariya da su ba. Dan ana buƙatar musulmi yau kansa sadaka jariya inda yana da kuɗin. Ka gina masallaci ko ka gina makaranta ko ka gina rijiya ko ka sai gida kai hubusinsa da makamantan irin wannan su ake buƙata a yi. Amma ba a buƙatar kana da kuɗin da baka ci baka sha, musamman yanzu a irin wannan lokacin. Yana da kyau ka ɗan sai abinci ka raba, ko ka sai kai hatta ma ka je ƙofar gida. Da mu muna yara a kwanakin baya, ya ake yi? Duk ƙofar gidan in ka taho sai ka tadda kwatanniya ƙofar gidan, an zuba ruwa, an kawo kankara, an saka, kowa izo sha saboda Allah. Ka zo ƙofar gidan kuma da an yi sallah ashan sai ka tadda abinci an fito da yafi kwano 20, ko ba ko zo shiga ya zauna ya ci saboda Allah. Haka ake yi nan da shekara 30 baya, duk da dai shekaru na 40 nima. Kagan Allah ka sa mu dace. Yawwa.
Wannan tambaya ta uku addu'ar da aka baya ta jiya ce.
Na'am.
Ta mata ce ko ta samari ce, wa idan ka samu manta uwa da bi ta zaizai da haske taro, to wace aya ce wace za a rubuta kenan ko kuma
Wala qad hammat, ai an faɗe ta je ko?
Na'am.
Yawwa.
Sannan ya ce sunanta ko kuma sunansa da Hausa za a rubuta. Allah ya ƙara lafiya.
Eh, duk da yaren da ake ji kawai rubuta da shi. Inda Hausa ka rubuta yayi, inda Larabci ka rubuta yayi, inda Yarbanci yayi, inda koma da me ka rubuta. To waye halicci yaran gaba ɗaya? Yana ji ko baya jin yaran? Eh, duk da yaren da kake da shi da shi zaka roki Allah. Yanzu ko addu'a ce ka tashi kai Bahaushe, ai da Hausa zaka yi, ka fito da irin Hausa karara, Allah kuma ina jin ka, ya san manufarka. Duk da yaren da kake ji da shi zaka roki Allah kuma zai biya maka. Yawwa.
To mai tambaya ta huɗu yake cewa mahaifin Sayyidi Ali, to Allah ya ƙara lafiya, tambaya ce mu dole mu faɗa, ya mutu akan tafarkin addinin musulunci ne ko kuma akan addinin iyaye?
To, shi Abdulmutallib, an yi magana Abu Ɗalib, shi ne baban Sayyidi Ali. Shi dai kaga da farko ya so manzan Allah. Tun annabi yana ɗan shekara 8, babansa Abdulmutallib ya kira Hamza, ya kirawo Abu Ɗalibi, ya kira Abu Lahabi, ya kira Hujulu, ya kira Maƙamu, ya kirawo Haris, itara su abu ɗaya, ‘'ya'yansa ne shi Abdulmutallib, su sai na Abbas. Sai ce Abu Ɗalib, ya ce na'am, kai ne shaƙiƙin Abdullahi, ga ɗan Abdullahi shi ne manzan Allah, shekararsa 8 a duniya. Ya ce kama hannunsa, ya kama, ya ce na baka shi, ka riƙe shi a gunka, cutata tana yawan tashi kuma ga tsufa. Ƙarshen ma'amala shekarar da za ta dawo Abdulmutallib irasu, kaga ya bar shi a hannun shaƙiƙin mahaifinsa Abu Ɗalib. To tun daga nan Abu Ɗalib baya ci sai tare da annabi, baya sha sai tare da annabi, baya kwanciyar bacci sai annabi yana gefensa nan, suna mayafi ɗaya shi da manzo Allah. In zai shiga gun manyan manyan dakarun abokansa sai ya riƙe hannun annabi, sai ce Abu Ɗalib, muna da 'ya'ya ba ma ice kunga, in dai ba zan zo da shi ba to ba zan zo taron ba. In zai ji a ce to shikenan ya zauna a can, ya ji ce a kan cinya ta zai zauna, ya matso da annabi ya sakalo hannunsa tana yau annabi haka, ya ce ba zan rabu da shi ba, babana wasiya iban akan wannan, inda nake son wannan ko ƴaƴana ba na son su haka. An gane ai. To wannan tasa a ƙarshen dai mu'amala shi Abu Ɗalib ruwaya ta rabu gida biyu. Na farko da ya kama rashin lafiya, sai dai Ali ɗansa ito gun manzo Allah ce Rasulullahi ba lafiya, kuma na ga cutar ta matsa. Annabi ya taso da kansa, shi da Abbas ammin annabin kenan. An ce da Hamza, aka ce a'a Hujulu ne, aka ce Mugiratu ne, aka ce har sabanin ruwaya. Suka to suna zuwa suka shiga gun su wa'annan wansu ne, shi kuma annabi uba ne a gare shi. Ice ya ammi, ice na'am, qul la ilaha illallah, ka faɗi ya wannan kalma kawai, zan lamunce ma aljanna a gun Allah. Ka ji abin da ya ci. Abu Ɗalib sai haka, sai ce to duk wanda yake nan ya fita. Sai annabi ce to ku ɗan je daga waje. Na ƙarshen fita Abbas, ƙafarsa ta sa ya sa ɗaya ta fita ɗaya tana ciki. Sai ji ya ce to me zan ce kace? Sai ce ka ce la ilaha illallah. Sai ce la ilaha illallah. Wannan iji Abbas, kaga ɗaya kenan. To wannan ruwaya ita matafiya akan san annabi suke ɗauka cewa ya faɗi la ilaha illallah. To waccan ita kuma ruwayar an ɗan ƙalubalance ta, duk da an ka ɗauki Nurul Absar fi manaqibu ahlul baitul muqtar. Lokacin da su Abu Jahal da su Abu Lahabin suka zo gun Abu Ɗalib suka ce ibasu manzan Allah, suna ganin talaka ne suka kama hadiya da ya karɓa, suka ce ba ma annabi, sai ce ah kai Abu Lahabin, ai yanda yake a gona haka yake a gunka, ku taho man da shi. Sai ya ji Abu Lahabin ya ce ku ka igiyan nan. Sai ce ah igiya kuma ya ce ya saka alama zami ya zo mana da addinin waja, sai miƙe tsaye ice wallahi walaqad amiltu bi anna dina Muhammadan min khairul adayanul bariyati dina. Addinin wannan wallahi duk ya fi addinin mu kaf. Sai ce wallahi ba dan tsoro da zargi ba ya Muhammad, lawajattani sumhan wa zaka bibina, da ka samu mai saukin kai mai ma biyayya a gare ka. Laqad sadaqata wa kunta, da ya ce wa kuntu fihi, sai ce laqad sadaqata, sai ce wa kunta fihi amina. Ka yi gaskiya kuma ka tsaya cikin addininka. Saboda haka wallahi addinin da ya zo da duk ya fi addinin duk wanda ike maka kaf, ba mai addini tsarkakakke mai tsari irin addinin wannan. Haka Abu Ɗalib ya faɗa. To a nan a wannan littafin da na faɗa, a gaban littafin sai suka ce to kafirce kala uku ne, suka shigo dai da maganganu maganganu, wasu ce mikiyan Abu Ɗalib ne, wasu ce a'a masoya ne, nasi ne zo a haka. A wata ruwaya da ayu iya fatishi Abu Ɗalib Annabi sai ya ƙi fitowa ma gaba ɗaya, yana ta ɓacin rai, yana ta ɓacin rai. Ƙarshen mu'amala dai Allah ya saukar da aya, bai kamata ga annabi da wanda suka yi imani da Allah su rinka baƙin ciki ga waɗanda suka yi kaza suka da sauransu ba. Bayan ta bayyana wa'annan da ba su fito ƙarara sun faɗi la ilaha illallah ba, ta bayyana ‘yan wuta ne. To su abin da suka rubuto a wannan littafin kenan, Nurul Absar fi Manaqibu Ahlul Baitul Muqtar. Suka ce da wannan da na shedan akwai kafiri mai jawuwa zuwa musulunci, akwai wanda ba zai jawo ba, akwai wanda zai faɗi Allah a harshe amma ba zai gazgata shi a harshe ba, a zuciya ba. Sai aka ce kamar musuluncin shedan. Shedan shi har yanzu bai shirka da Allah ba, ya yarda da Allah, amma fa a ransa ya yarda kowa ya hallaka. Sai suka ce kamar Abu Dalu ya yarda da Allah a harshe kuma ya amfani da wannan damas ya faɗa Allah, ya faɗa Allah, amma ƙarshen mu'amala gabarsa ta ƙi hana shi ya fito ya aiki a gaban kowa a Maka. Amma kuma duk Maka wanda ake shakka a taɓa annabi a kai, Abu Ɗalib dan sadauki ne, sai dai al'ai gado ya. Idan kafirai suna nan sun zauna suna tattauna a jikin bishiyar nan, ana tunanin yaya za a yi a je gun annabi, sai a ce ai kawai matsalar Abu Ɗalib, da ba wannan tsohon a ce ya mutu, ai tuni magana ta ƙare. Da an zo an gaya ma ga san a jikin bishiya, sai ya to a guji wannan bishiya, in ya rungume ta ice ta a gaban su, in dai ya ritsa ta sai dai ka tana kikau kikau, i fusge ta jefa ku ɗaya, kura ta tashi, yana tafiya. Sai Abaja ya ce wannan tsoho, wannan tsoho, shi kadai muke shakka, in da yawa bishiyar nan duk wanda ice fa Allah ka zai masa. To ka ji dalili, Allah ka samu dace. Shi yasa ake kyakkyawan makaraja ga Abu Talib. To dai duk waɗannan nasusuwan suna nan kamar inda dama dai an sani. Shi ma wanda ya rubuta wannan ai ya san karatun, bai sani ba daga ji ya san karatun, ya je ya duba littafin kuma ya ƙara bayani, ko ba haka ba? Yawwa.
Allah ya ƙara lafiya. Mai tambaya ta ƙarshe yake cewa wa menene sunan sahabin da ya wanki gawar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
To da farko dai an sha faɗa shine sai dai Ali. Da annabi zai wafati sai dai Ali kirawo, yace ya Aliyu, yace na'am, yace in ne wafati kai zaka wanke ni. Usama dan Abbas da Abdullahi dan Abbas da Falal dan Abbas da Abbas su riƙe ni, ka wanke gaba, ka wanke baya, ka wanke dama, ka wanke hagu. Aliyu, in rai ya rabu daga jikin bawan Allah sai inda aka juya wannan mera. Yace kai wannan Aliyu, yace shi Qur'ani maula Rasulullah da haula su shigo su rinka zuba ruwa. Idan Fadima da Hassan da Husaini sun shigo da inda ake mu wanka, in za su wanke ni kakka hana su. Kaga wayannan jam'in mutanen su suka yi wanka. To da haka da manzo sallallahu alaihi ya fati, sai da Ali sai ce kowa ya daura fuskarsa, duk wanda ya ga tsiraicin manzon Allah in idan sai ya dumde sai dai a gaban Allah in za a buɗe ma a buɗe masa. Shi yasa kowa sai ya rufe, aka rurrufe idanu haka, har shi ma sai dai Ali. Saboda haka wanda ya wanki manzon Allah sai dai Ali ne. Sai wa'annan mukarraban da annabi ya faɗa da bakinsa ya ce su tashi, ko ba haka ba? Yawwa.
Na'am, akwai wata da na manta ya karama ce, wai suna tambaya dai akan maganin farin jini.
Haka farin jini aje an faɗa.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh.
Sannan kuma masu rubuto tambaya da Allah su dinga ɗan yi wara-wara dan mai karantawar bai yi karatun boko ba. Allah ya ƙara lafiya. Ba na ganewa sosai.
Allah ya sa a dace. Saboda haka maganin farin jini jiya an bada wani ai. An sake bayarwa, ko ba haka ba? Yawwa. Shi maganin farin jini yawwa kuɗi. Allah ta shi ne maganin farin jini, kuɗi ai shi ne ba sama da shi. Amin amin. Allah ka samu dace.
Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.